Zanga-zanga Iran na ƙara muni a kullum, yanzu abin ma ya rikiɗe ya koma tarzoma, mutane da dama sun rasa rayukansu. Wannan dai na faruwa ne sakamakon zubewar darajar kuɗin ƙasar riyal, kuma duk da ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar take na kwantar da hankulan jama'a. Sun yi alƙawarin baiwa kowane magidanci $7 a ƙarshen wata, kuɗaɗe ne masu yawa Iran domin magana ake ta miliyan 1 da wani abu don rage raɗaɗin da suke sha. A sama kan kuma shugaban ƙoli na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce sam bai kamata a tattauna da masu tarzoma ba face masu zanga-zanga. Duk a lokaci guda akwai yiwuwar Ayatollah ya bar ƙasar sakamakon barazanar da Amurka ke yi na kawo masa hari. Abin da ya cakuɗe. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Bayan kama shugaban Maduro a Venezuela, an rasa wanda zai jagoranci ƙasar. Akwai Amurka a gefe guda, 'yan adawa da kuma mataimakiyar shugaban ƙasar. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong Un ya yi gargaɗi ta hanyar yin gwajin sabbin makamai masu linzami biyu bayan abin da ya faru a ƙasar Venezuela. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Iran na cikin tashin hankali, zanga-zangar da ake yi a ƙasar yanzu ta shiga mako na biyu kenan. Abin da ya fara daga matsayin kuka kan matsalar tattalin arziki yanzu ya rikide zuwa gwajin siyasa gwamnatin Tehran. Zanga-zangar da ta barke ne a ƙarshen watan Disamba shekarar 2025. Abin da ya tayar da ita shine gargajiya ko kuma in ce zubewar darajar kuɗin ƙasar riyal. A cikin shekara guda kuɗin ya rasa fiye da kaso 1 bisa 3 akan darajarsa idan aka kwatanta shi da dala Amurka. A sakamakon hakan farashin abinci, mai da sauran kayayyaki na ayyukan yau da kullum sun ƙara tsada ƙwarai. A yanzu haka hawa farashin kayayyaki ya kai kimanin kaso 40 cikin 100, kuma ga mutane da dama a Iran rayuwa ta zama mai tsada sosai, hatta kai matsayin da ba za su iya jurewa ba. Wannan ne yasa suka fito kan tituna. Ɗan kasuwa su rufe shagunan su sun fito domin nuna fushin su kan asarar da suke a kullum. Daga baya ɗaliban jami'o'i suka bi ayari, a cikin kwanaki kaɗan mutane da kowane sassa na faɗin ƙasar Iran suka fito kan titi. Iran da tana da jihohi 31, rahotanni sun nuna cewa ana zanga-zanga a jihohi 23 daga cikin waɗannan 31. Akalla mutane 16 ne aka tabbatar da mutuwarsu yayin da aka kama ɗaruruwan mutane. An tura jami'an tsaro zuwa wasu birane domin murƙushe wannan zanga-zanga, kuma ana samun gama kusan kowace rana tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro. Za mu iya cewa al'amarin ya rikide ya koma babbar tarzoma. Wannan al'amari ya zama mai sarƙaƙiya ƙwarai da gaske ga shugabanni a Iran. Martaninsu ya zo ne ta hanyoyi biyu. Sun amince da cewa mutane na cikin wahala, amma kuma suna gargaɗin jama'a kan wannan zanga-zanga. Babban jagora kuma ce jagoran musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce koken da 'yan ƙasa suke gaskiya ne, kuma ya kamata gwamnati ta zanta da su ta saurare su, sai dai ya sha ta jallayi. Za a iya sauraron masu zanga-zanga, amma masu tayar da tarzoma dole ne a saka su matsayinsu. Babu amfanin tattauna da masu tayar da hankali. Wannan sako da ya samu goyon ɓangaren shari'a a Iran. Sun ce ba za a samu sassauci ba ga duk wanda aka kama da aikata ko kuma ce ƙoƙarin tayar da hankali. Duk a lokaci guda gwamnatin na ƙoƙarin rage wa jama'a raɗaɗin tattalin arziki, sun sanar da shirin su na tallafin kuɗaɗe na wata-wata ga al'ummar ƙasar. Gwamnati za ta baiwa kowane mutum magidanci da 'yan kasuwa kusan $7 na Amurka a kowane wata. Wanda ba a hannunsa za a ba su kashi ba, za a saka shi ne a matsayin kuɗin da za su iya kashewa a cikin bankinsu wajen siyan kayayyakin amfani na yau da kullum, kamar abinci, kayan masarufi da dai sauransu. Kowane mutum zai samu adadin sama da riyal miliyan 1 na ƙasar Iran, wanda yake daidai da $7 na ƙasar Amurka, kuma kan zai ci gaba na tsawon watanni 4. Za a fara gudanar da wannan shiri daga ranar 10 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki, kuma mutane za su iya amfani da kuɗin a kowane wata idan suna buƙata. Da aka tambaya anan ita ce, shin wannan mataki na gwamnatin Iran zai kwantar da hankulan jama'a? Har yanzu dai babu wata cikakkiyar amsa. Yayin da duniya ke kallon al'amuran da ke faruwa a ƙasar da idanu biyu, ƙasashe da dama sun fara kiranye ga al'umma su kwance mutanen su da ke zaune a Iran da su ƙauracewa zuwa ƙasar ko kuma su fito da ƙasar. A gefe guda kuma Amurka na amfani da wannan zanga-zanga a matsayin hanya na matsayin gwamnatin Iran lamba. Jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake wata barazana. Ya ce suna sa ido sosai, kuma idan aka ci gaba da kashe mutane masu zanga-zanga kamar yadda ya faru a baya, Amurka na iya ɗaukar mataki mai tsaurin gaske. Shugaba Trump dai bai bayyana abin da Amurka za ta hara a ƙasar ba, sai dai wannan barazana ta janyo hankalin duniya. Jami'an Iran sun ce Amurka da Isra'ila ne ke hura wutar wannan rikici. Sun ce kalaman jami'an gwamnatin Amurka da na Isra'ila ba komai ba ne face tayar da hankali da kuma ƙoƙarin kisan kai, kuma hakan ya saba dokokin duniya. Akwai alamun cewa manyan shugabannin Iran sun fara damuwa da waɗannan barazana daga Amurka. Wani sabon rahoto ya bayyana cewa shugaban ƙwallo na Iran Ayatollah Ali Khamenei na shirin tserewa ko kuma ce guduwa da ƙasar Iran idan al'amarin ya tsanani. Rahoton ya ce akwai yiwuwar ya je birnin Moscow na Rasha.
Gwamnatin Iran da har yanzu bata tabbatar da wannan rahoto ba, amma ya samu karɓuwa idan duniya sosai saboda abubuwan da suka faru a baya. A shekarar 2024, tsohon shugaban ƙasar Syria Bashar al-Assad ma ya tsere zuwa Rasha bayan rasa iko a ƙasarsa. A halin yanzu dai shugabannin Iran sun ce suke da cikakken iko a ƙasar. An mana takardu a faɗin birnin Tehran da ke ɗauke da gargaɗi ga ƙasashen waje kan ɗaukar wani mataki na soji kan Iran. A wajen ƙasar kuma, al'ummar Iran da suka tsere zuwa ƙasashen waje sun fara nuna goyon baya. Sun gudanar da taruka a Birtaniya suna nuna haɗin kai da masu zanga-zanga a cikin gida. Sun ce yana da muhimmanci su nuna jama'a Iran cewa ba su kaɗai ba ne. Duk da takunkuman tattalin arziki, labarai na propaganda da tsoron matakai da gwamnatin ƙasar ke ɗauka. Sun ce suna ƙoƙarin zama tsani ko kuma in ce gada tsakanin al'ummar Iran da ke cikin ƙasar da kuma waɗanda ke waje. Da haka wannan shine halin da ƙasar Iran take ciki a yau. Zanga-zangar da ta samo asali daga matsi na tattalin arziki da talauci, gwamnati ta shaci jajja layuka da kuma ƙoƙarin sayan lokaci ta hanyar nuna sassauci da tallafi. Za mu ci gaba da bibiya al'amuran da ke faruwa a ƙasar tare da mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bari mu ƙara leƙa ƙasar Venezuela. Kamar da muka sani, a yanzu haka Nicolas Maduro, shugaban ƙasar, da matarsa suna hannun gwamnatin Amurka a yayin da suke ƙoƙarin fuskantar hukunci. Amma babbar tambayar ita ce, wa yake da muhimmanci yanzu a Venezuela? Wa yake riƙe da iko? Wa yake da yancin yanke hukunci? Kuma waye aka bari a gefe da zai yanke shawara? Wane yanayi ne siyasar ƙasar Venezuela take ciki a yanzu? Daga mutanen da ke kusa da Maduro a Caracas zuwa manyan jami'ai na Washington har zuwa 'yan adawa a Venezuela da ke gefe. Kafin mu duba gabaki da wannan al'amari, ya kamata mu duba wace ce wannan mata, Cilia Flores. Matan Maduro ce, kuma an kama ta ita da Maduro a lokacin da sojan Amurka suka yi hari ƙasar. Flores ba kawai matar shugaban ƙasa ba ce. A baya ta taɓa kasancewa shugaban majalisar dokokin Venezuela. Wannan matsayi yasa ta zama ɗaya daga cikin mata mafi ƙarfi a siyasar ƙasar. Bayan Maduro ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2013, Flores ta ci gaba da kasancewa ta kusa da shi a fannin harkoki na yanke hukunci game da mulki. A shekarun baya, wasu daga cikin 'yan uwanta an same su da laifin safarar hodar Iblis a kotun Amurka. A yanzu haka masu gabatar da ƙara a Amurka sun tuhumi Flores da laifin safarar miyagun ƙwayoyi da makamai. Yanzu kun bara mu duba mutanen da ake sa ran za su jagoranci Venezuela har zuwa lokacin da za a samu sauyin gwamnati. Za mu fara da Amurka. Marco Rubio yana taka muhimmiyar rawa a wannan fanni. Shi ɗin sakatare ne na harkokin wajen Amurka. Shugaba Trump ya ce Rubio ne zai taimaka wajen kula da harkokin Venezuela har zuwa lokacin da za a samu sauyin mulki da ya dace. Ma'ana, shi zai jagoranci ƙasar, abinda ƙasar Amurka ba taɓa yi ba a wannan sabon ƙarni. Rubio ya daɗe yana adawa gwamnatin Caracas, sau da yawa yana cewa Maduro ba halittaccen shugaba ba ne, kuma shi ɗan ɗa ne ga baƙin haure daga Cuba. Ya gina kariyarsa ta siyasa ne a jihar Florida, yana da alaƙa mai ƙarfi da 'yan gudun hijira na Cuba da Venezuela. Tun bayan kama Maduro, Rubio ya gargaɗi shugabannin Venezuela cewa Amurka za ta iya hukunta su bisa ayyukansu. Ya ce idan har ba su yanke shawara mai kyau ba, Amurka na da hanyoyi da dama na hukunta su, kuma ce na matsi lamba, ciki har da takunkuman arzikin man fetur wanda a yanzu haka yake aiki. Ya ce Amurka za ta ci gaba da sanya ido kan abin da ke faruwa a ƙasar. A Venezuela kuwa, iko na hannun wannan mata mai suna Delcy Rodriguez. Ita ce mataimakiyar shugaban ƙasa a lokacin mulkin Maduro. A yanzu haka kotun ƙolin ƙasar ta rantsar da ita a matsayin shugabar ƙasa ta riƙon ƙwarya. Kai tsaye ta soki ayyukan da Amurka ta yi a ƙasar, tana cewa Venezuela ba za ta amince da ikon ƙasashen waje ba. Duk da haka, Trump ya ce ana ci gaba da tattaunawa da ita. Jami'an Amurka sun ce suna duba ayyukan da take kuma ce take-takenta kafin su yanke shawara kan abin da za su yi a nan gaba. Duk da kuma nuna adawa da take a yanzu haka, ta ce tana aiki kai da kai da gwamnatin shugaba Trump domin samun maslaha. A ɓangaren 'yan adawa kuwa, wannan mata mai suna Maria Corina Machado ita ta fice. Ta daɗe tana sukar gwamnatin Maduro, ta shafe lokaci a ɓoye a cikin Venezuela. A bara an ba ta lambar yabo na Nobel Peace Prize, wato kyautar wanzar da zaman lafiya ta duniya. Ta yi tsammanin cewa za ta taka muhimmiyar rawa a shugabantar Venezuela bayan faɗuwar Maduro. Sai dai shugaba Trump ya ce ba ta da isasshen goyon baya a cikin Venezuela, don haka babu ta yadda za ta zama shugabar ƙasa. Ya ce Machado zai wuya ta iya jagorantar ƙasar domin ba a girmama ta ko kuma ba ta samu karɓuwa ba a cikin gida. Abokan hulɗarta dai sun ce sun yi matuƙar mamakin wannan magana ta fito daga bakin shugaba Trump. A halin yanzu Machado ba ta cikin tsarin canji a mulki na ƙasar kai tsaye. Waɗannan mutane suke riƙe da makomar Venezuela a hannunsu a yanzu haka. Abin da zai faru nan gaba ya dogara ne da shawarar da za su yanke. Za kuma mu jira mu ga yadda al'amuran zai kaya. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Koriya ta Arewa. Matakin soja da Amurka ta ɗauka a Venezuela ya girgiza duniya har ya kai ga tsibirin Koriya. Awanni kaɗan bayan kama shugaban Venezuela Nicolas Maduro da sojojin Amurka suka yi, Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami na ballistic hypersonic da dama a matsayin nuna rashin tsoro da kuma gargaɗi. Koriya ta Arewa dai ta fara nuna ƙarfin nukiliya ta ne tun gwajin makamin nukiliya na farko a shekarar 2006, inda aka ga Kim Jong-un na kallon gwajin. A wannan karo ko a cewa kafafen yaɗa labarai na gwamnatin Koriya, makaman sun faɗa ne cikin teku kimanin kilomita 1000 da ƙasar a gabashin Koriya ta Arewa. A lokacin gwajin, an rawaito cewa shugaban ƙasar Kim Jong-un ya ce yana da matuƙar muhimmanci a kare ƙasar da kuma ƙara yawan ko kuma ce ƙarfin makaman nukiliyar su. Duba da rikicin siyasa da ke faruwa a duniya da kuma yanayin da duniyar tamu take ciki a halin yanzu. Kafin harba waɗannan makamai masu linzami, Kim Jong-un ya kai ziyara wata masana'antar ƙera makamai, inda ya dudduba kayan aikin sojan ƙasar. An ce a wannan guri ya umarci nan ka samar da makaman da kuma na'urori. A tsakanin 'yan makonnin da Kim Jong-un ya ƙara yawan ziyararsa zuwa wuraren ƙera makamai, ciki har da jirgin ruwansu mai amfani da sinadarin nukiliya na ƙarƙashin ruwa da ake kira da submarine. Karo na ƙarshe da Pyongyang ta gwada makami mai linzami na ballistic shine ranar 7 ga watan Nuwamba, 'yan watanni kaɗan da suka gabata. Lokacin da aka yi wannan gwajin makamai masu linzami ba zato ba tsammani, an yi shi ne awanni kaɗan bayan Amurka ta kai hari Venezuela. Gwamnatin Trump ta kai hari Venezuela tare da kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro da matarsa kamar da muka sani. A yanzu haka Maduro da matarsa na fuskantar manyan tuhume-tuhume na safarar miyagun ƙwayoyi da makamai da kuma ta'addanci. Koriya ta Arewa dai ta Allah da rai sosai da wannan mataki na Amurka, ta kira shi da rashin imani mai tsanani tare da zargin Washington da karya iko na ƙasar Venezuela. Pyongyang ta ce cire Maduro kan karagar mulki ta hanyar amfani da ƙarfi cin zarafi ne ga kundin doka na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta zargi Amurka da take waɗannan dokoki na 'yancin ƙasa da ƙasa, tsoma baki a sha'anin da bai shafe su ba da kuma take 'yanci na iyakoki. Masana sun ce wannan farmaki da Amurka ta kai Venezuela ya matuƙar tayar da hankalin Pyongyang, domin ya ƙara tabbatar da tsoron da ita Koriya ta Arewa ta jima tana yi, na zargin cewa Amurka na shirin rushe gwamnatinsu. Pyongyang ta kwashe tsawon shekaru da dama tana gina makaman nukiliya da makamai masu linzami na ballistic a matsayin garkuwa daga abin da ta kira da shirin gwamnatin Amurka na sauya gwamnatin Pyongyang. Haka kuma Pyongyang ta kasance mai goyon bayan gwamnatin Maduro a Venezuela. Caracas da Pyongyang sun daɗe suna alaƙa mai ƙarfi tun daga shekarar 1974. Suna haɗuwa ta hanyar goyon bayan juna a siyasance da kuma adawa da Amurka. Yawan mu'amala tsakanin su na nuna adawa ga Amurka ya sa matakin da Washington ta ɗauka a Venezuela ya girgiza Pyongyang. Kim Jong-un na iya kallon kama Maduro da gwamnatin Amurka ta yi ba kawai a matsayin rikicin yanki ba, face matsayin gargaɗi ga rayuwar gwamnatinsa. Masana sun ce bayan ganin abin da ya faru da Maduro, Koriya ta Arewa ta mai da hankali matuƙa wajen ci gaba da ƙera makaman nukiliya. Da haka a yayin da Washington ta kai hari Venezuela ta kuma kama Maduro, Pyongyang ta mai da martani ta hanyar harba makamai masu linzami, kuma hakan ya haifar da wata babbar tambaya. Shin Kim Jong-un na nufin tsoratarwa ne kawai, ko kuma yana shirin shiga mummunan rikici da Amurka? Za mu jira mu gani. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.